Muna tafe da labarin duniya, Kano, Abuja, Najeriya, Nijar da Kamaru da Chadi duk a wannan lokaci. Ga kanin labaran. A gwamnatin Kano ta kama masu yin irin waɗannan editing ɗin, a tura hoto a ce ka yi mana editing, ta kama su a wannan lokacin, inda yanzu za a gurfanar da su a gaban kotu. A labarinmu na gaba za ku ji wata gyatuma ta fito ta ce da ita da uwar Rarara uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma Rararan baya zuwa wajenta balantana ya gaishe ta, balantana ma ya yi mata hasafi duk da kuɗin da ya samu. Sai dai duk dai a wannan faifan bidiyo za ku ji yadda wato kaftin ɗin wato Super Eagles na Najeriya ya yi magana a kan wannan match ɗin da za a yi yanzu da Morocco, inda ya yi wasu kalamai waɗanda suka tunzura jama'a. A labarinmu na gaba, jarumin nan ne da kuka fi sani wato Nuhu Abdullahi, inda ya yi bayani ya ce a yanzu wannan mulki da 20,000 za ta sayi ma kayan abinci har ma ka fito da ƙari. Lallai wannan magana ta tunzura wasu 'yan Najeriya har sun mayar masa da raddi. Masha Allah, ga kanin labaran. A wata tsohuwa ce da sanyin safiya ta fito wato gidan talabijin da rediyo ta yi wasu maganganu da ya ja cece kuce a social media a wannan lokacin, ganin yadda ake yin abubuwa, inda ta fito ta ce ita mahaifiyar Rara ce, ma'ana da ita da kuma mahaifiyar Rarara uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan kuma 'yan uwan Rararan suna zuwa su gaishe ta a koda yaushe, amma shi Rararan ya fitsara ƙafa ya ƙi zuwa ko ya dinga duba ta ma, ballantana ya yi mata alheri. Lallai wannan magana ta ja cece-kuce a inda wasu suke cewa ai dama halinsa ne, ya saba irin yin wa'annan abubuwan, ba tun yau ya fara yin irin wa'annan abubuwan ba. Akwai da yawa 'yan uwansa da baya saurara, musamman ma wasu suna ganin cewa waɗanda suka yi rayuwa da shi akwai mutanen da yawa ma da baya saurara. To dai a wani ɓangaren kuma wasu sun ce dole a yi masa uzuri saboda ganin yanzu yadda ɗaukaka ta zo masa gadan-gadan, so dole sai an yi masa uzuri da yadda zai gudanar da rayuwarsa, saboda yanzu abubuwa sun yawa, commitment sun yawa. Lallai wannan batu ya tada hazo ya kuma kawo cece-kuce a kafofin sadarwa na duniya, inda mutane dai kowa yake faɗan albarkacin bakinsa, kuma duk wannan yana zuwa ne saboda ɗaukakar da Rarara ya yin. So shi yasa duk ake yin irin waɗannan maganganun. A menene ra'ayinku akan wannan rahoto da wannan tsohuwa ta zo da shi? Shin me za ku iya cewa akan wannan batu da ta zo da shi na cewa ga abin da irin Rarara yake yi mata? To Allah ya sa dai mu dace, amin. Sai labari na gaba, irin waɗannan hotunan da ake yaɗa su a social media, wannan abu ne da bai kamata ba. Yanzu kai idan aka yi wa yayarka ko kuma ƙanwarka ko kuma babarka za ka ji daɗi? Shi ne ake jan kunne ga masu irin waɗannan editing ɗin, musamman ma mutum ya tura hoto sai ya ce wai a mayar da shi ko kuma menene dai da menene dai. Gashi nan dai yanzu wannan sarar ita ce aka ɗauka yanzu ana yi, sai mutum ya tura hoto ya ce gashi ko a sa masa riga ko kuma a tuɓe masa riga. To lallai wannan abu ya jawo cece-kuce a kafafen sadarwa, inda ake ganin dole a ɗauki hukunci akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, saboda duk abin da ake yi ana dubawa ne. Waɗannan yanzu waɗanda aka yi musu da kuke ganin su jarumai ne, jaruman fim.
Amma irin wannan abin da ake musu ya wuce ƙa'ida, saboda jibe su yadda aka mai da su cibiyarsu a waje, komai nasu a waje, subhanallah. Lallai wannan abin Allah ya wadai ne, abin kuma Allah tsine ne ga masu irin yin waɗannan abubuwan. Sauraro, me ye ra'ayinka akan waɗannan mutanen da suke yin irin wannan? Ka taɓa cin karo da irin waɗannan hotunan ko ya? Rubuta mana a comment section. A sai labarinmu na gaba, inda muka ga wani fitaccen jarumi wanda aka san shi a Kannywood ya fito ya yi wani kakkausan lafazi, inda wannan lafazin bai yi wa wasu mutane da yawa daɗi ba, inda ya yi magana akan cewa a wannan mulkin Tinubun, a kuma wannan lokacin da 20,000 za ka iya shiga kasuwa ka siyo kayan abinci. To lallai wannan magana ita ma dai ta yaɗa hazo, ta kuma curanye, sannan waje ɗaya kuma ta jawo cece-kuce, inda wasu suka yi ta kutuntuma ashar a kan wannan maganar da ya yi. To abubuwa dai suna ta faruwa, ana ta yin maganganu a kan wannan, inda wasu suka ga a to ai ya kamata ma ya zo ya ba da haƙuri ya janye kalamansa ga irin waɗannan abubuwan da ya biyo bayan, inda wasu suke ganin ai mulkin Tinubu ya zo ne da tsanani da kuma alƙawarurrukan da aka ce za a yi wa jama'a har yanzu ba a yi ba. Har yanzu dai wasu suna ganin cewa yanzu mulkin Tinubun ya juya ne kawai garin Legas, inda a nan ne yake yin ayyuka da dai sauransu. Tuni wasu mutanen suke ganin a ɗeba wasu cibiyoyi da ya yi daga Abuja ya mai da su Legas akwai wata manufa da yake so ya cimma, shi yasa yake yin haka, domin ya kassara arewa, ita kuma kudun ya ƙara mata ƙarfi, kuma dama tana da ƙarfi. Wasu suna ganin duk laifin 'yan arewa ne da suke yin abubuwan da suka ga dama, ba sa kishin jama'ar su dai da dai sauransu. To Allah ya kyauta. Menene ra'ayinka akan Nuhu Abdullahi da ya faɗi wannan magana? Rubuta mana a comment section, muna jira. Sai kuma wato wasan ƙwallon ƙafa da za a yi shi da Super Eagles da kuma Morocco ɗin. Lallai a wannan lokaci abin ya ɗau zafi, inda kaftin ɗin Najeriya wato Osimhen ya yi magana akan cewa to dole fa sai mun yi da gaske za mu ci wannan wasan, in dai ba za mu yi da gaske ba to wannan wasan zai fi ƙarfinmu. Tuni dai magoya bayan Najeriya ɗin suka ji ɗarɗar akan wannan magana da Osimhen ya yi akan wannan bal da za a yi a nan gaba. Tuni dai masoya wato Super Eagles ɗin su ma suka shiga ɗarɗar ganin yadda Osimhen ɗin ya yi a kan cewa ga irin abubuwan da za su faru, kuma dole sai da jajircewa, kuma jajircewa ma ba ta wasa ba, sannan za su sami abin da suke buƙata. To lallai wannan wasa mai zafi ne, inda za mu kawo muku shi a wannan gidan talabijin mai albarka wato AMD TV Hausa, inda za mu gaya muku yadda ta ƙarke ɗin da Najeriya, da za mu kawo muku labarin a cikin wannan tasha mai albarka. To mai sauraro, me ra'ayinka akan wannan wasa da za a yi? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta. AMD TV Hausa, labaran duniya.